لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraronmu da masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu na Dausayin Sunna, shirin da yake kawo mana ainihin sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sha faɗa, tun daga karɓo ta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dakonta har zuwa gare mu, da kuma amfani da ita, da kuma yadda ya kamata mu mu kasance muna mu'amalantar wannan sunna. Kamar yadda muka sani, a wannan shiri namu na Dausayin Sunna mukan gayyato malamai da suke ainihin da ido a fagen sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka dai wannan sati ma mun sake gayyato malaminmu Malam Ahmad Atik, wanda kamar yadda muka sha gayawa masu sauraro da masu kallonmu, ainihin malami ne mai bincike akan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana karatun shi a mataki na uku a Jami'ar Musulunci ta Madina. Malam, barka da zuwa wannan fili namu.
Barka da Malam Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda masu sauraro ko kuma masu kallonmu kuka sani, a shirye-shiryenmu na baya mun ɗauko ainihin magana akan abin da ya shafi girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yadda magabata suke yin ta, yani yaya magabata suka yi wurin girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta inda na tuna malam ya ba mu a dunkule hanyoyi guda uku waɗanda magabata suke girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta wa'annan hanyoyin muke gane yadda magabata suke girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba mu guda biyu filla filla da misalansu. A yau insha Allahu matashiyar karatunmu shine malam zai dora daga inda ya tsaya, wato ainihin abu na uku da yake gwada mana yadda magabata suke girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya sake raya mu, ya ba mu ikon sake dawowa wannan zaure na wannan shiri mai albarka na Dausayin Sunna, domin ci gaba da tattaunawa akan waɗannan maudu'ai masu matuƙar muhimmanci da suka shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda bayani ya gabata daga Malam Usman mai gabatar da wannan shiri, mun ɗauko bayani akan irin ɓangarori na rayuwar magabata na ƙwarai na wannan al'umma, waɗanda suke nuna mana irin yadda waɗannan bayan Allah suka kasance suna mu'amalanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'amala ta girmamawa, mu'amala ta sallamawa da miƙa wuya da binta sau da ƙafa. Kuma muna kawo waɗannan misalai ne daga rayuwar ainihin wasu waɗannan magabata na ƙwarai domin su zama mana madubi a rayuwarmu, su zama wani abun koyi a rayuwarmu wurin mu'amala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma sauran ainihin a nassosi na shari'a. To kamar yadda muka sha faɗa, girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kasance ta ɓangarori daban-daban. Za mu iya dunkule Wa a dunkule mu ce yakan kasance ta hanyar abubuwa guda uku. Abu na farko shine ta hanyar zuciya.
Na'am.
Mutum zai iya girmama sunnar manzon sallam ta hanyar zuciyar shi.
To.
Shine wato ta hanyar yin imani da abin da ya zo a ita wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum a cikin zuciyar shi ya ƙudurce cewa ya yi imani da dukkan abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da shi 100%, babu ba shi da wata shakka ko tantama a kan shi.
Na'am.
Domin kamar yadda muka sani, a imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnar shi shine yanki na biyu da yake ɗauke da, ko kuma in ce kalmar shahada take ɗauke da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kalmar shahada, na'am.
Dama kalmar shahada, kalmar tauhid kenan, tana da ɓangare biyu.
Tana da ɓangare biyu. Na'am.
Ɓangare na farko shine la ilaha illallah, ko shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah.
Na'am. Illallah. Na'am. Da gaskiya sai Allah.
Sai ɓangare na biyu shine wa anna Muhammadan rasulullah.
Muhammadan Rasulullah.
To wannan wa anna Muhammadan rasulullah din, a imani da sunnar Manzon Allah sallam ya shiga cikin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Domin kamar yadda malamai suke bayani, ma'anan anna Muhammadar rasulullah, ma'ana shaidawa ba cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, shine tasdiquhu fi ma akhbar, gaskata shi cikin duk abin da ya faɗi ya ba da labari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wajibi ne mutum ya imani da wannan abin, ya gaskata shi. Sannan kuma wa ta'atuhu fi ma amar, kuma ya mai biyayya a cikin duk abin da ya yi umarni da shi.
Na'am.
Kuma wannan biyayya, kamar yadda ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun nuna haka, wanda kusan in ban manta ba a cikin shirye-shiryenmu da gabata mun yi shiri na musamman akan ayoyi daga Alkur'ani da suke tabbatar da wannan al'amari na yin biyayya, wajen yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya umarni, kamar irin faɗin Allah subhanahu wataala, wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, da sauran ayoyi da yawa da suke magana akan wannan.
Lalle a karatuttukanmu na baya sosai. Lalle. Sallallahu alaihi wasallam. Lalle kuwa. Khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Sai abu na gaba shine wajtinabu ma naha anhu wa zajara, shine guje ma da kauce ma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga aikata shi.
Wa zajara.
To don haka imani da manzon Allah sallam da gaskata shi imani ne da Allah subhanahu wa ta'ala, domin ba yadda za a yi mutum ya zama imanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika face sai ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka kai bayani a farko, girmama sunnar Manzon Allah sallam zai yana kasancewa da zuciya ta hanyar yin imani da abin da ya zo a ita wannan sunnar, ta hanyar yin imani da gaskata shi da kuma yin aiki da shi wannan abin a aikace, da kuma in hani ne ya zama mutum ya bar wannan hanin.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Na'am. Mutum ya bari. Sannan kuma malam ya zama barin ba kila ba wai saboda mutum yana da wani maslaha ce tashi ta kanshi ba, a'a, hanin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya yi umarni ya ce kar a yi wannan abu.
Ƙwarai da gaske shine. Yawa, to wannan abin da ya shafi zuciya kenan.
Na'am.
Sai ɓangare na uku shine ɓangaren abin da ya shafi harshen mutum. Shine ya zama yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da harshen shi, ta yadda duk sanda zai ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ambatan shi ambato irin na girmamawa, na mutuntawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da haka a cikin Alkur'ani, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nur, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sosai sosai. Ba'dukum.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayi ɗaya da kiran da yake tsakaninku a junanku.
Da kuke ma sauran mutane.
Malamai suka ce wannan ya ƙunshi kiran da za ku yi na ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sanda za ku ambace shi, za a ambaci sunan shi, ya zama ana ambatan shi ambato wanda yake tattare da girmamawa da mutuntawa. Za a kira shi da Rasulullah ko Nabiyullah.
Na'am.
Ba wai kuma mutum zai kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kiran shi haka tsuran shi ba, kamar yana kiran sunan wani mutum da yake gama gari.
Gaskiya dai kan malam, kaga daga nan za mu gano kuskuren yawancin wasu masu kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaje ana ya Muhammadu kamar wani
Yawwa, to ka ko ana kiran shi a wani wuri da ana kiɗa, ana raye-raye da sauransu, kuma da sunan wai yabo ake.
gashi kuma da wai da zuman cewa wai ana son shi ne kuma yaban shi ne, amma dai ana kiran wani iri haka.
To kaga wannan kuskure ne mai girma. Yawwa, sannan malamai suka ce banda wannan, sannan kuma kada ku daidaita kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai muku da irin kiran da sauran mutane suke muku. Misali, idan manzon sallam ya kira mutum zuwa ga wani abu, to kada ya riƙa ɗaukan shi a matsayin kira ne da yake ɗaya da kiran sauran mutane.
Na fahimci malam, kamar ayar tana da ma'ana biyu kenan.
Yawwa, eh, tana da ma'ana biyu. Du'a ar-rasuli bainakum Allah subhanahu ta'ala a nan, kamar yadda malamai suka ce, yana nufin kiran manzon sallam ta ɓangaren za a kira sunan shi, za a ambace shi.
Na'am. In shi za a kira.
Yawa, ko kuma in shi ne zai kira.
In shi ne kuma ya yi umarni ko ya kira.
Yawa, in haka in shi ma in shi ne ya kira ya umarni kenan, ya zama ana gaggautawa wurin ainihin bin wannan umarnin.
Na'am. Wato kar a sanya umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daidai da umarnin wani ba na Annabi ba.
Yawa, ya zo daidai da umarnin wani wanda ba shi ba.
Sannan kuma a ɗayar fasarar, kar ya zanto kiran da ake kuke wa sauran mutane ya zama irin kiran da kuke, ko kuma kiran da kuke wa Annabi ya zama irin kiran da kuke.
Yawa, na'am, shine ƙware ƙware da gaske. Yawa, to wannan abin da ya shafi harshe kenan.
Masha Allah.
Sannan kuma ya zama duk sanda aka ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zama mai yawan salati a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kamar yadda muka sani, yawaita salati ga manzo Allah sallallahu abu ne da Allah subhanahu ta'ala shi ma ya umarni akan shi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ma da kanshi ya fara ya nuna cewa yana ma manzo Allah sallallahu salati: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Lallai. Sosai. Wa mala'ikatu.
Allah subhanahu ta'ala da kanshi yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, haka mala'ikunsa masu falala masu daraja su ma suna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan sai Allah ta'ala ya umarni ga sauran mu'minai ya ce: ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda kuka imani, ku yi salati a gare shi da sallama sallallahu alaihi wasallam.
Kenan malam wannan yana nuna mana sallallahu alaihi wasallam. Kenan malam yana nuna mana yin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati wani alama ce ta imanin mutum.
Kwarai da gaske, alama ce ta imani kuma alama ce ta ƙauna da so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa a manzon Allah sallam ya bayyana a cikin hadisi cewa mutanen da suka fi kowa kusa da shi ran tashi alkiyama su ne waɗanda suka fi yawan yi mishi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Suka to Allah ka sanya mu cikin su.
Yau kuma ya bayyana cewa duk mutumin da ya mishi salati ɗaya, Allah subhanahu ta'ala zai sakan ya mai ta hanyar yi mai salati 10.
Na'am.
To duka wannan kaga ya shafi girmama manzo Allah sallama ne da harshe. Sannan kuma akwai girmamawa da gabbai, shine ta hanyar duk aikin da mutum zai yi na ibada wanda zai yi da gabban shi, ya zama yana yi a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama yana ƙoƙarin dacewa da karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Don haka magabata na ƙwarai tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka karanci rayuwarsu kamar yadda mun ji misalai da yawa, idan muka kalla za mu ga cewa sun girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta waɗannan fuskokin guda uku gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun kasance suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsu ta hanyar imani da shi da kuma irin yadda suke jin shi a cikin zukatansu, wurin girman shi da haibar shi da suke ji da kwarjinin shi da suke ji.
Na'am. Wurin girman shi da suke gani haka.
Sannan kuma sun kasance suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da harshen su, suna ambatan shi kyakkyawan ambato ƙwarai da gaske, kamar yadda muka ji a hadisai da dama da suka gabata a cikin wannan shirin.
Ta yadda ba sa kiran shi kamar yadda.
Sannan sun kasance suna girmama shi da gabansu ta hanyar da ayyukansu, suna ƙoƙarin su zama sun dace da irin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan muka dawo a maudu'in mu na yau, shine irin yadda magabata na ƙwarai suka kasance suna girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ta fuskan yadda suke mu'amalantar sunna wurin ambatanta, wurin karantar da ita.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wato ita sunnar kanta idan za su ambato ta.
Yawa, kamar hadisan manzon Allah sallam, in suka tashi karantar da hadisan manzon sallam ko kuma suka tashi ambato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ambatansu ne, suna karantar da su ne ambato na girmamawa wanda yake tattare da ladabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Saboda girman wanda ya yi maganar.
Yawa, saboda girman maganar da kuma girman wanda ya yi maganar.
Na'am.
Don haka za mu kawo misalai akan wannan.
To.
Daga ciki akwai abin da al-Imam Ar-Ramahurmuzi, wanda mashahurin malamin hadisi ne, wanda ya rasu a shekara ta 360 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma al-Imam Al-Khatib al-Baghdadi, Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Baghdadi, wanda ya rasu shi kuma a shekara ta 463, a cikin littafin shi al-Imam Ramahurmuzi a cikin wani littafin shi mai suna Al-Muhaddith al-Fasil bain rawi wal Wa'i, shi kuma al-Imam al-Khatib al-Baghdadi a cikin wani littafin shi mashhuri mai suna Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab sami, wanda wannan littafi ne da al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya wallafa shi musamman akan ladubban ɗalibin hadisi, ladubban ɗalibin da yake karantar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Sallallahu alaihi
Shi yasa wani abu da zai baka mamaki, Malam Usman, ko da yake ba sabon abu ba ne na sani a wurinka, kila wala Allah wasu daga cikin masu kallon mai zama sabo a wurinsu, shine malaman hadisi sun yi wallafe-wallafe musamman akan ladubban koyan Ko kuma koyo da koyar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana wasu irin ladubba ya kamata a ce mutum ya lazimta a yayin da yake karantar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin ladubban da ya kamata a ce ya lazimce su a yayin da yake karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai sosai. Na'am. Bal ma malam, ai muka lura har wurin rubutu ma, har wurin rubutu.
Kwarai da gaske, sosai akwai ladubban da ya kamata a ce mutum ya lazimta wurin yayin da yake rubuta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daga cikin irin waɗannan wallafe-wallafen ne akwai wannan littafin da muka ambata, Aljami'u li akhlaqir rawi. Ma'ana wani littafi ne, wani kundi da ya tattara ɗabi'u da halaye na mutumin da yake
Na marawacin hadisi.
mai rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lallai.
Shi yasa ina iya tunawa a tsangayar hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jami'ar musulunci ta Madina, wanda nan ne tsangayar da ne karatu a cikinta, ina tunawa daga cikin syllabus muƙarrar kenan da ake karantarwa a wannan tsangayar a karan farko, ma'ana a shekara ta farko ta karatu, akwai wannan abin da ya shafi ladubban karantar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adabu talibil hadith.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ewa. Tabbas. Tabbas. Tabbas.
Ko ba haka wani Malam Usman, kai ma na san wannan a wannan tsangayar kai karatu, na san kana tuna wannan abin nan din, wannan syllabus, ma'ana kamar wani course ne na musamman ake karanta shi a jami'a a wannan tsangaya da ya shafi ladubban da ya kamata a ce ɗalibin da yake karantar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazimce su.
Lalle akwai, lalle. Akramakumullah. Lalle ne haka, lalle. Eh, sosai, sosai, sosai. Sosai ne. Course ne mai zaman kanshi wanda kuma sallallahu alaihi wasallam.
To kaga duk wannan me yake nunawa?
Na'am.
Yana nuna irin yadda malaman hadisi, ko in ce magabata, suke girmama al'amarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Na san ilmomi da yawa na musulunci an yi rubutu akan ladubban neman ilimi da sauransu, amma ita sunnar Manzon Allah sallam musamman aka yi rubutu na musamman akan ta, ba wai tare da sauran ilmomi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai. Eh, dan in ka lura ma yawancin sauran ilimomin idan suka yi magana akan ladabin ɗalibin ilimi sai ka samu kamar ladubba ne amma wanda kowane irin ilimi zai iya shiga cikin shi.
Yawwa, yawwa, ilimi zai iya shiga ciki. Yawwa, to amma shi ilimin hadisi manzon sallam, sunna shi, saboda matsayin shi, shi yasa aka ware mai nashi rubutun na musamman.
Eh, amma wannan yana da Lalle.
Kamar irin littafin al-Imam Ibn Abdul Barr, shi ma yana da littafi da ya rubuta musamman akan wannan littafin shi a Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi.
Na'am. Bayan ilmi wa fadlihi, na'am.
Shi ma littafi ne da ya ƙunshi a bayani akan ladubban ɗalibin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ladubban da ya kamata a ce mutum ya lazimta yayin karantar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma karantar da ita.
Lalle. Sosai, sosai. Na'am.
To a taƙaice in muka koma wannan magana da za mu kawo a cikin waɗannan littattafan biyu, waɗannan malamai sun rawaito su daga al-Imam Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi, wanda ɗaya ne daga cikin tabi'ai, yake cewa laqad kana yustahabbu alla tuqra al-ahadith illa ala tahur.
Na'am. Masha Allah.
Yace wato magabata sun kasance suna gani mustahabbi ne, abin so ne, ya zama a lokacin da mutum zai karanta hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana cikin tsarki, ma'ana ya yi alola
Na'am. Masha Allah.
a lokacin da zai karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan alama ce ta girmamawa.
Kwarai da gaske, ba wai an ce wajibi ba ne, amma dai kamar yadda ya faɗa ɗin, mustahabbi ne, abin so ne, saboda abu ne da yake nuna girmamawa da kuma ƙaddarawa.
Na'am. Sosai, sosai.
Har ila yau baya ga wannan akwai ita ma wata magana da aka rawaito daga al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya ƙara mashi yadda, Imamu Darul Hijra,
Na'am. Na'am.
kamar yadda Abu Salama al-Khuzai ya rawaito, wanda ita ma wannan magana al-Imam Ramahurmuzi ya rawaito ta a cikin al-Muhaddith al-Fasil, yake cewa kana Malikan anna Malikan kana idza arada an yakhruja lit-tahdith yatawadda'u wa yalbas ahsana thiyabihi.
Masha Allah.
Ma'ana Imam Malik ya kasance idan zai fito majalisin shi na karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi alola, sannan bayan yayi alola sai ya zaɓi kayan shi mafi kyawu, tufafin shi mafi kyau, sai yayi ado kamar yadda mutum yake yin ado misali in zai je abin nan masallacin idi ko kuma zai je sallar juma'a.
Na eh. Masha Allah. Wato ado dai yake yi sosai. Na'am.
To haka Imam Malik ya kasance yana yi idan zai fito majalisin shi na hadisi, sai ya yi alola, ya zaɓo, ma'ana sai ya ƙura a daka kamar yadda ake cewa, sai ya zaɓo kayan shi mafi kyau sannan ya sa, sannan kuma ya nemo hula ya sa, ya ce wa kalan suwatan.
Zai ƙura a daka. Eh, lalle. Eh.
Da mutane suka ga haka sai suke mamaki, sai suka tambaye shi dalilin da yasa yake haka.
To.
Wato da suka ga yadda yake shiga idan zai zo majalisin karatu.
Yadda yake irin shiga ta girma, sai ya ce uwaqqiru haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma'ana ina yin haka ne saboda ainihin girmama hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci waɗannan mutane, ya buɗa musu a zukatansu, ya kwarara musu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zama su ne 'yan sosai, suka samu karɓuwa a wurin al'umma sakamakon irin yadda suka kasance suna girmama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai, sosai, sosai. Sannan kuma ma balma malam suka samu karbuwa a gurin al'umma sosai. Sunnar al'umma. Wallahi kaga Imam Malik ko lokacin da yake wallafa littafin shi na Muwatta, ba shi kadai ya wallafa littafi mai suna Muwatta ba, amma idan ka lura nashi ya fi shahara
Ƙwarai da gaske. Sosai sosai, ko kusan sauran ma ai mutane da yawa ba su san da su ba in ba ta Imam Malik din ba.
sosai sosai.
Ƙwarai. Baya ga wannan akwai wata magana da aka rawaito daga Abdurrahman bin Abi Zinad, yake cewa dhukira li Sa'id ibn Musayyib hadithan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wata rana a majalisin al-Imam Sa'id ibn Musayyib, wanda ɗaya ne daga cikin manyan tabi'ai, yana zaune a majalisi sai aka ambato wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a lokacin yana kwance, to yana jin shi al-Imam Sa'id ibn Musayyib kenan, yana kwance yana jin an ambaci wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ajlisuni, ma'ana ku tayar da ni in zauna.
Shi na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Da ke lokacin ya manyanta haka, ya ɗan girma.
Allah sarki. Ya ɗan girma haka na.
Ya ce fa inni akrahu an uhaddatha haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana muttaji.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ma'ana ya ce ina kyamar a ce ana karanta mun hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina kwance ina kishin gide.
Sallallahu alaihi wasallam.
So da yana gani kamar akwai wani nau'i na rashin ladabi ko rashin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rashin bata kula sosai kuwa.
Gaskiya ne. Nau'i sosai na rashin ba ta kula haka da irin ko oho ma. Lalle.
To kaga wannan Malam Usman shi yake nuna mana irin kuskure da muke yi a wannan zamani. Sai ka ga misali mutum ya halarci majalisi ana karanta wani littafin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani majalisi na ilimi, ba ma sai hadisi ba kawai, sai ka ga a masallaci ana karatu, wani yana kishingide, wani ya miƙe ƙafa, wani ma yana fira da wani a kusa da shi, wani musamman irin yanzu zamanin waya, wani yana danne danne da waya yana WhatsApp ko yana su Facebook ɗin nan, ana karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai sosai. Sosai. Wani yana wasu harkokin nashi ne ma daban. Subhanallah. Sosai duka dai. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan al'amari ya girmama. Wannan akwai nau'i na rashin ladabi ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lalle. Lalle muna da buƙatan gyara kenan malam a majalis namu na karatu.
Kwarai da gaske sosai. Ya kamata kuma malamai da suke karantarwa su riƙa koyar da mutane irin waɗannan ladubban, su riƙa bayyana musu cewa wannan abu ne da bai dace ba.
Sosai.
Ya kamata a ce ya zama muna ƙaddara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda magabata na ƙwarai suka kasance suna yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wani abu da ya kamata mu kula shine, kila wani ya ce to ai manzon Allah sallam ai ba a raye yake ba, ba shi ba ne yake karanta, baya wurin da ake karanta hadisan,
Sallallahu alaihi wasallam. Baya wurin. Kuma ƙila karatun da ake karantawa ba muryar shi ba ce.
yau ba muryar shi bace misali.
Na'am.
To wannan shi ma kuskure ne, domin hurma da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake bayan rasuwar shi daidai yake da matsayin shi bayan da lokacin a lokacin da yake raye.
Yake raye.
Ma'ana matsayin shi da kimar shi yawa ba shi da ba ta da bambanci a lokacin da yake raye ko lokacin da bayan mutuwar shi, da ɗaya take.
Ba bambanci tsakanin yana raye. Allah sarki.
Shi yasa kamar yadda ya taɓa faruwa a zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wata rana ya shigo cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ci karo da wasu mutane suna magana a tsakaninsu, suna ɗaga murya a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yasa aka kira su, ya ce ku mutanen ina ne, daga ina kuke? Sai suka ce ai mu mutanen Ta'ifa ne.
To.
Sai ce to da Allah ya kiyaye ku, ya ce ba dan
Da a ce ku.
ku ba 'yan gari ba ne, da a ce ku mutanen Madina ne to da na sa an lakaɗa muku duka.
To.
Saboda akwai nau'in rashin ladabi a ce mutum yana cikin masallacin manzon Allah sallam yana ɗaga muryar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku waɗanda kuka imani kada ku riƙa ɗaga muryar ku sama da murya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Fawqa sautin nabi.
To wannan ba ya taƙaita ba ne kawai a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, har bayan mutuwar shi matsayin shi da ƙimar shi daidai take Har bayan mutuwar shi.
Sosai. Bal ma malam, zaka samu har a yanzu a wannan zamanin zaka samu idan wasu akwai idan suna wucewa in suka ga wasu suna ɗaga murya a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ce musu su rage murya saboda suna masallaci, suna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske, saboda matsayin sosai ko matsayin wurin da suke. Ƙwarai da gaske.
Ha, lallai ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan ainihin bayani da ka mana.
Na'am.
Malam, a cikin bayananka kamar ka ambato mana misali irin yadda malaman hadisi suke yi wurin ambata wasu ladubba da ya kamata a ce ɗalibin hadisi ko kuma mai karanta hadisi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya misaltu da su.
Na'am.
Ya misaltu da su. Me kake gani wurin shawara a majalisanmu na gida?
Na'am.
Yawanci majalisanmu na gida yawanci misali irin waɗannan littattafai da ka ambata mana waɗanda suke shafan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi, ladubba na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin a kwaɗaitarwa masu sauraro ko kuma ma a karantar da su irin waɗannan littattafan don su santo suna cikin wayewa, su san kuma yadda za su riƙa mu'amala da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda magabata suke yi. Misali suna sanar da ɗalibansu yadda sunnar, yadda ya kamata su zanto a lokacin da ainihin suke karɓan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wurin malamansu.
Na'am.
Yani me kika gani wurin bawa masu malamai shawara? Wace shawara za ka iya bawa malamai ma'ana don sanya wa'annan littattafai don karantar da su, don 'yan uwa masu sauraro ko kuma masu karatun hadisi su masu samu wa'annan ladubba kuma su ringa amfani da su?
Na'am. To tabbas duk da dai akwai sauran misalai da na so mu ƙara akan waɗancan da muka ambata kafin mu kai ga amsa wannan tambayar. Ban sani ba ko kana gani za mu jinkirta wannan amsar.
To shikenan. To ba damuwa malam, in dai har za mu jinkirta din to shikenan, zai zama abin da zaka ɗora din yanzu shi ma za mu jinkirta shi saboda yanzu lokaci ya kai mu da za mu ɗan huta gaba ɗaya. In muka dawo hutun rabin lokaci insha Allahu sai mu ɗora akan inda muka tsaya.
To ba laifi insha Allah. Na'am, ba laifi.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, sai a kasance tare da mu har mu dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi.